Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu, barka da wannan lokaci. Sannan mu da kasancewa tare da ku tare da ni Fatima Hassan. Daga nan Bakandamiya TV, hasken al'umma, za ku saurari labaran duniya. A cikin labarun namu na yau za ku ji cewa daga can ƙasar tarayyar Najeriya, dakarun haɗin gwiwa na Operation Haɗin Kai a yankin arewa maso gabacin Najeriya sun samu nasarar ceto mutane 16 da tare da sun samu nasarar ceto mutane 16 waɗanda 'yan ta'adda suka yi garkuwa da su a garin Maiduguri na jihar Borno. Dakarun sun yi karambata da 'yan ta'addan a yankin Gidan Kaji kan titin Maiduguri zuwa Damboa, inda suka hallaka 16 daga cikinsu, abin da ya tilasta wa da dama tserewa tare da jin raunuka. Sojojin Najeriya sun kuma kwato kekuna guda 20 da makamai da kuma sauran kayayyakin da suke amfani da su wajen kai hari. Cikin sanarwar da jami'an yada labaran rundunar haɗin gwiwar ta Operation Haɗin Kai, Laftanar Kanar Sani Uba, ya fitar, ya bayyana cewa ayyukan da suka gudanar har da daƙile harin mayaƙan na ISWAP kan sansanin sojoji nasara ce. Daga nan ne dakarun Najeriya da kuma na haɗin gwiwa da na rundunar haɗin gwiwar suka kaddamar da harin ramuwar gayya kan 'yan ta'addan ƙaramar hukumar Konduga ta jihar Borno. A cewar sojojin, sun kuma kame wasu da ake zargin na safarar kayayyaki da kuma makamai zuwa ga ISWAP, inda aka kama su tare da ƙwayoyi da suka tsarawa kai wa 'yan ta'adda a yankin Bukarti. Haka zalika dai a wannan rana dakarun sojojin sun daƙile wani sabon harin da ake niyan kaiwa kan wasu fararen hula. Sai kuma wasu 'yan majalisar dokokin Amurka guda biyar, inda yanzu haka dai sun gabatar da wani kuduri da ke neman a sanya wa tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso tare da ƙungiyoyin Miyetti Allah da kuma Miyetti Allah da kuma Kautal Hore takunkumi. Kudirin ya buƙaci sakataren harkokin wajen Amurka ya bayar da cikakken rahoto kan ƙoƙarin da ƙasar ke yi wajen kawo ƙarshen kisan kiyashin da ake yi wa Kiristoci a Najeriya. Masu gabatar da ƙudurin sun bayyana cewa ya kamata Amurka ta yi amfani da matsin lambar diplomasiya da kuma ta tattalin arziki da ta tsaro domin tilastawa Najeriya dakatar da kisan da ake yi wa Kiristoci a faɗin ƙasar. Haka zalika, ƙudurin ya tanadi samar da tallafin jin kai ta hannun ƙungiyoyin sa kai tare da duba yiwuwar ayyana wasu ƙungiyoyin makiyaya a matsayin ƙungiyoyin ta'addanci na ƙasa da ƙasa. Sai kuma daga nan ƙasar Kamaru za ku ji cewa sai an sake ɗage zaɓen ƙananan hukumomi da na 'yan majalisu, lamarin da ya haifar da cece kuce a faɗin ƙasar. Matakin gwamnatin Kamaru na sake ɗage zaɓen ƙananan hukumomi da na 'yan majalisu ya haifar da cece kuce ne a sassan ƙasar, inda da dama ke ƙorafi kan cewa shekara guda kenan da aka da doka ya kamata a ce an gudanar da zaɓen, amma har yanzu an gagara yin shi. Shugaba Paul Biya ne ya sanar da wannan matakin a lokacin da yake gabatar da jawabi na ranar matasa da suka saba gudanarwa a kowace shekara. Tun da farko dai ya kamata a gudanar da zaɓen ne tun shekarar da ta gabata, to sai dai gwamnati ta ɗage zuwa watan Fabrairu na wannan shekarar. To sai dai lamarin dai bai zo wa 'yan ƙasar da kuma 'yan siyasar da abin mamaki ba, inda wasu ke ganin gudanar da zaɓen a wannan lokaci zai rage wa'adin da 'yan majalisar za su yi, wanda kuma ya kara aka kara shi a bara har zuwa 31 ga watan Maris na shekarar 2026. Duk da haka kuwa, shugaban jam'iyyar PCRN, wanda shi ma dan majalisa ne, Cabral Libii, ya ce matakin sake daga zaɓen ya zo mishi da mamaki, yana mai cewa watanni 3 kenan da aka gudanar da zaɓen shugaban kasa, amma gwamnati ta gaza shirya zaɓukan ƙananan hukumomi da na 'yan majalisu. Ita kuma jam'iyya mai mulki ta CPDM ko RDPC, matakin ya faranta mata, inda aka jiya mataimakin sakataren Roga Orwana yana bayyana cewa wannan mataki ne da ya kamata a ce a yi maraba da shi, domin gwamnati za ta sake zage damtse da kuma yin ɗamara wajen ganin an gudanar da zaɓen cikin kwanciyar hankali da lumana kamar yadda ya kamata. Daga can ƙasar Sudan kuwa, wani harin jirgi mara matuki da ake zargin mayaƙan RSF da kaiwa ya yi sanadin mutuwar akalla ƙananan yara guda biyu tare da jikkata wasu guda 12 a yankin Kordofan da ke garin Al-Rahad. Da wasu da suke yi wa AFP ƙarin bayani sun bayyana cewa jami'an lafiya na yankin sun ce lamarin na yankin Kordofan ne mafi tsanani ga fararen hula a yaƙin da ake ci gaba da gwabzawa tsakanin dakarun gwamnati da kuma na mayaƙan RSF. Wani ganau a yankin, Ahmad Musa, ya shaida wa manema labarai cewa ya ga gwamman ɗalibai kwance cikin jini bayan faruwar lamarin a wata makarantar Alkur'ani a yankin Arasha na gab da a yankin Obed da ke arewacin Kordofan, babbar hanyar da sojoji ke bi zuwa birnin Khartoum. A watan Fabrairun da bara ne dai sojoji da gwamnati suka yi nasarar ƙwace garin daga hannun RSF, waɗanda ke ƙara kutsawa da kuma ƙwace sassan yammacin ƙasar ɗin, lamarin da ya haifar da Mutane da dama barin yankunan da kuma yin hijira zuwa wasu garuruwa da kuma wasu ƙasashe da ke makwabtaka da Sudan. A ranar Laraba ne dai aka naɗa Ashraf Salim Mansur a matsayin sabon ministan tsaron ƙasar Masar. Shugaba Abdel Fattah al-Sisi ya rantsar da sabon ministan tare da wasu ministocin cikin wani takaitaccen sauyi da aka samu a majalisar zartaswar ƙasar. Shugaban ya yi alƙawarin ci gaba da aikin bunƙasa tattalin arzikin Masar. Shi dai Janar Mansur ya maye gurbin Janar Abdulmajid Sakar, wanda yake riƙe da muƙamin na ministan tsaro tun watan Yulin shekarar ta 2024. Tuni dai majalisar dokokin ƙasar Masar ta amince da matakin sauyin da aka samu a ma'aikatar tsaron ƙasar ɗin. Sai kuma shugaban Amurka Donald Trump yanzu haka dai ya ce babu wata matsaya da aka cimma tsakanin shi da Netanyahu kan batun rikicinsu da Iran. Ko da yake dai ya ce za su ci gaba da tattaunawa da Tehran domin ganin za su kulla yarjejeniya guda. Trump ya bayyana haka ne ga manema labarai bayan ganawarsa da Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu a ranar Laraba. Netanyahu, wanda aka yi tsammanin zai matsa wa Trump lamba domin ya faɗaɗa takunkumin akan Iran daga batun makamin nukiliya zuwa shirinta na makami masu linzami, yana mai jaddada buƙatar sanya manufofin Isra'ila a kan gaba, amma bai nuna alamun Trump ya amince da buƙatar tasa ba. A ganawarsu karo na bakwai tun bayan dawowar Trump karagar mulki a shekarar da ta gabata, a wannan karo shugabannin biyu sun ki fitowa fili su yi bayanan abubuwan da suka tattauna, abin da ya zo da mamaki ganin yadda suka yi a baya. To sai dai ana ganin Netanyahu zai iya yin tasiri a tattaunawar gaba da za a yi tsakanin wakilan Amurka da kuma na Iran, biyo bayan wadda aka yi a farko a Oman a Juma'ar da ta gabata. Trump da Netanyahu sun tattauna tsawon sa'o'i 2.5, abin da kuma aka kira da ganawa ta sirri. Shugaban Iran Masoud Pezeshkian ya ce ƙasarsa ba za ta amince da buƙatu barkatai ba dangane da shirin nukiliyarta bayan ƙasarsa ta dawo da tattaunawa da Amurka akan batun. Ya ce a shirye Iran take da ta bayar da dama domin tantance shirinta na nukiliya, kuma ya jaddada cewar ƙasar ba za ta bata shirin ƙera makaman nukiliya ba. Iran da Amurka sun dawo kan tattaunawa a makon jiya a karon farko tun bayan yaƙin da Iran da Isra'ila suka gwabza a watan Yunin da ya gabata, inda Amurka ta kai hari kan cibiyoyin nukiliyar Iran. Iran dai ba za ta miƙa wuya ga masu tsangwamarta ba, amma kuma za mu ci gaba da tattaunawa da suka ƙarfinmu da makwabtakanmu domin tabbatar da zaman lafiya a yankin, in ji shugaban Pezeshkian. Shugaban Iran yana magana ne a dandalin Azadi Square da ke babban birnin ƙasar Tehran, a don gurin da ake bincike sama da shekaru 47 da yin juyin juya hali a ƙasar ɗin. Masu kallon mu, a daidai wannan lokacin za mu kawo ƙarshen takaitattun labarun da kuka saurara tare da ni Fatima Hassan daga nan Bakandamiya TV, hasken al'umma. Da haka nake cewa ku ci gaba da bibiyar mu, musamman ma a shafukan mu na sada zumunta. Haka kuma za ku iya kallon mu kai tsaye duk inda kuke akan website ɗin mu bakan BKM Hausa ko kuma bkm.com. Ni Fatima Hassan nake cewa ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.